Baka taɓa tunanin akwai wani lokaci da zai zo da za a rufe Ka'aba. Ka'aba, a rufe Ka'aba, ga mutane, ba yaƙi, ba allo, ba komi cikin garin Ka'aba, ba ambaliyar ruwa, a rufe Ka'aba jama'a kwana da kwanaki, baka taɓa tunanin zai faru ba. Sai gashi ɗai an yi amfani da shedannun yara. Yana daga cikin abin da nake faɗi ya sosa zuciyar wasu. Har abada ban barin cewa shedannun yara. Wa an ka yi amfani da shi Makka an ka rufe Ka'aba? Shedanin yaron nan mai sunansa? Muhammad ibn Salman. To shine yan shammiya ma zuwa can suna amsa kuɗi, inda duk ni zai jawo Bello Yabo zai bata mana. Allah ya bata tsarin nan naku. Muhammad ibn Salman dajjali ne. Ku ji ta ga bakin Dajjal ne shi. Yahuda sun kai amfani da shi an kore Ka'aba. Allah ka isa mu musulunci gare shi. Muna addu'a, Allah kai ke bada mulki, ko cikin mafalki Allah kakkasa Muhammad ibn Salman ya mafalki yayi sarautar Makka. Allah ka kawo mana ƙarshen rayuwa ta yi. Allah ka tambada al'amarinsa. Shine laifin Bello Yabo. Da Bello Yabo jahili ne, in ka iya ce Bello Yabo kafiri ne. Kana da wutar da zaka sani?